Allah ya tsare, Allah ya tsare, a dawo lafiya, Allah Ubangiji ya bada sa'a, Allah ya tsare ka yallaɓai. Masu yallaɓai na yi, masu baban wani na yi, ana tabinka ana addu'a. Ke ku kin zauna kin tura baki kamar mil 9, ran da kuka yi fada babu dafa abinci. Ya za mu yi mu zauna lafiya aure? Wai an yi magana, ai kin san ina da first degree, ina da second degree, na yi university a Belgium, na yi a ina, a UK. A UK ba practicals a gida? Ina UK ba zaman lafiya a gidan aure? Ina UK an samu matsala, bloggers su ne masu warware miki aure. Ki kwashe labarin ki tas a social media kina faɗa. In an yi magana, duk yan group sun san halin da kike ciki. Sai in an zo, mijinki ya zo ya gani, sai ki ce, "Hide my ID." Mijinki wawa ne? A ci gaba da ɓoye ID. Wallahi labarin gidansa ya san shi ne kika faɗa, ya sani, ya sani. So wannan ya kamata mu sani, ya kamata mu gyara, mu gyara. Kuma mata, ko da yaushe ina faɗa gaskiyan al'amari, dole ki tsaya ki koya wani kirari kike wa mijinki, dole ki koya pet names, dole ki koya pet names. Ba daga nan aka fara ba, an yi pet names, an yi pet names ɗin ko ina ana pet names, kowa yana son sunan da yake burge shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda, yayi wa Nana Aisha pet name. Aisha sunanta, yana ce mata Aish, ya faɗa da style ta ji a jikinta da zuciyanta, ta ji a jikinta da zuciyanta. Yana kiranta with some kind of words da yake ratsa zuciya, ta ji daɗi a ranta mijinta ya kira ta. Ke baki ba Musa, ga wani can yana neman kafa, ga gazar ga gazar ga gazar. To ka zo mana. Rere rere rere. Ke ka ba ya ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haba dan Allah, haba dan Allah. Muna ganin kaman ko auren rakin yau in ya fara banda lalacewa na sai lalacewa. Wallahi wai mijinki wai yana nema, wai kin buɗe waya. Wallahi I'm so disappointed in you. Who told you ba zai nema wata ba dama? Who told you? Kullum abin da nake faɗa an kawo min cases like this, amarya gwara ki ji, ke ce da ke ce matarsa ta sunna, ke ce Allah yake karɓan addu'an ki, don halal kike yi a gidanki. Da addu'an ki da na yar iska ba iri ɗaya ba ne. Ya kamata ki san wannan. Da addu'an ki da na yar iska waje ba zai taɓa zama ɗaya ba. Yaushe yar iska za ta yi ta text, kina zaune kaman jaka, har ta fitar da ke a gidan aure, kina zaune kina me kike nufi? Me kike nufi? Ki kama kuka ko mana labarin an gaya miki, sai ki ce za ki kama hanya ki tafi. Ke kina da wuta da aljanna ne? A cikin mu nan, dukkan mu nan, waye ta san inda jarabawanta zai fada? Waye ta sani? Duk abin da kika fuga barazana a kai, wallahi Allah ya fi jarabtar ki akan abun. Kuma idan suka yi iskancin suka tuba da ikon Allah, Allah ya taimake ki, suka da mutanen kirki, ba a ci riba ba? Ki kama hanya ki fita, ki ta gaya mutane, ai mijina ɗan iska ne, mijina shashasha ne, mijina kaza. Duk duniya kowa ya san mijinki na iska ne. Sai an gama, kullun na faɗa, sai kin gama tsinanne, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya kaza, sai a zo a sami da ke da tsinannen maniyi, a haifa tsinannen ɗa, ya mana gararan ba society ya dame mu, ya ta damu mutane. Mun gane wannan? Sai abu na biyu, akwai act of service. Act of service, wannan act of service din, yanayin aikinki a gida. Yanzu mun zo, don Allah iyaye mata, mun shiga wani tashin hankali. An wayi gari abin da muke yi shine, ‘ya'yanmu yanzu sun fito suna nema su yi sa'insa da maza, cewa suke dafa abinci ba dole ba ne ma ya mace. Ko ba haka ba ne yake faɗa? Ko ba ku ji ba? Eh, abin ya tashi daga rashin koya musu aiki, ya dawo suna faɗa dafa abinci kuma ba dole ba ne. A cikin ma'anan karkab karkab, idan akwai wacce ta kai Nana Aisha da Nana Khadija da Nana Fadima a nan gurin, in akwai sai ta daga hannu. Akwai ta ne? Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taɓa zama 3 good months, 3 good months babu da ba sa dafa abinci, sai baƙin ruwa da dabino kawai suke ci. Dabino da baƙin ruwa kawai suke ci. Babanta multi-billionaire ne, babanta multi-billionaire ne, ba abin da ba shi da shi. Sai na Abubakar ya yi fighting wa musulunci, amma bata taɓa ɗaukan sirrinsu ta koma gida ta ce wa babanta ga abin da nake sha bani abinci ba. Ta zauna ta rufa mijinta asiri. Ke in akwai kuna tare, in baya nan kuna tare. Kuma abin da zai baki mamaki shine ke ce ma mu ne ladan noma, matan faru ba mu ne ladan noma. Ko kin ji ko kin so, mu ne ladan noma je, mu ne ladan noma. Eh, sai ya zo duk wahalar da kika shan nan, kina gama anjima sai ce ya ga wata yar gaye, wannan ita ne matan hutu.
Haka ne, matan hutu ne. To kar ki bari fa ki shiga wuta saboda wannan, ki fara gori. Eh, aikin banza, nan babana ya siya masa wando, nan babana ya siya masa riga, nan babana ya siya masa takalmi. Jarrabawanki kenan. Idan kika yarda da shi, wallahi ki zauna, ƴaƴanki gobe za ki ga ke ne ake kai ki umra, a kai ki Maka, a kai ki ina, saboda kin yi haƙuri akan ƴaƴan. Wannan shine namiji. Kuma duk yadda kika kai, wallahi ba za ki raba shi da son wata ba. Shi yasa kullum mace mai wayo, da fatan Zainabu tana ji, mace mai wayo security take sa wa mijinta. Security take sa mijinta, ba za ki bi shi waje ba, amma territory ki ki yi ƙoƙari ki kare. Territory ki kike karewa. Me kawarki tana da dogon gashi, ga ido wuli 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 kamar an sa kwalli, ga dogon wuya, ga dimple, ga ta fara, murmushin ta ma ke mace ma yana miki kyau, balle mijinki. An kawo abinci an sa a dining, sai ki ji wai a zuba, miji na kallon ta kuru-kuru, tana kallon shi kuru-kuru. Ke kuma wawiya kina ta dariya, wai kawa na ne, tare muka yi makaranta. Wani kawa? A ina? A ina? A za a yi ta kenan. A ina kai makaranta? La, ai ko da bakin wasa. Zainabu, ko da bakin wasa. Eh, ko da bakin wasa. Ba ku ga matan nan da aka yi tarihin ta, wannan makitsiyan da Nana Fadima ta je gidanta, lokacin da ta dawo the next one tana mata kitso, da mijin yayi sallama me ta yi? Cewa ta yi, "Shiga ɗaki, ga mijina ya zo." Ko ba ka ba ne? Shiga ɗaki. Ai Nana Fadima tana da capacity da za ta iya tsaya ta gaida mijinta, amma ba ta yarda da kowa kan mijinta ba. Ta ce, "Shiga ɗaki." Ko ba ka ba ne? Ta ce, "Shiga ɗaki." So amma sai ki zo yanzu sai, "Eh, dala sweetheart, in za ka fita ɗan rage mata." Ina kenan? Ni wata sai da ta ce mun, "Malama Juwairiya, in an zo gidanki ko mijinki zai fita ba kya sa da na ce ba na wannan, ba na wannan. Ki je, ga kuɗin NAPEP, ko nawa ne zan baki, ƙarasa da NAPEP. Ki je da NAPEP." Yawa, a baki da yadda? Na ce ban da yadda. Annabi ne ko sahabi? Ke mijinki annabi ne ko sahabi? Babu yadda. Bai wa Allah, hau mashin ɗinki kawai ki tafi. Hau keke ƙarasa. Ya ɗan ja motar, sai in ina cikin mota ma je, mu je can baya, ki je ki relax, mu ƙarasa. Wannan ya wuce wai. Kar ki ɗauka wai wasa ne, wai abin dariya. Saken mu, mun ce mun yi makaranta, muna da wayo. Wannan shi yasa lalacewa yayi yawa society. Wannan shine za ki ɗauki aika. Da Allah sweetheart, za ka je, ga shi ka bi gidan su Maryam, da Allah ka bata wannan. Ya je kuma gobe sun fara soyayya da Maryam, sai ki ce Maryam ta ci zarafin ki, ta ci amana. Ta ina? Maryam ta ga abu mai kyau, ba za ta karɓa ba? Ki karɓa. Eh, ki karɓa. Mun gane wannan? So ya kamata a bawa maza wannan security. Idan kika sa wannan rai, kuma ina faɗan wani abu, abu na biyu da nake son ja miki kunne da shi, Zainab, shine, da fatan mata muna ji, wannan shine kuskuren da muka daɗe muna yi. Mun gane wannan? Ya kamata mata mu gyara wannan. Saken mu ne yake ja mana, saken yayi yawa. Huduban kuma da ya kamata mu yi wa ƴaƴanmu ba shi muke yi wa ƴaƴanmu ba. Namiji ko waye sunan shi namiji. Ko waye sunan shi namiji. Mun gane wannan? Yarinya in zaki zo, an zo, duk abin da kike so a dafa in an yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abin da nake so faɗa kenan na shiga wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkan halitta biyu ne. Allah ya halitta nawa nawa? Bibbiyu. Haka ne? Idan kina da yaranta, wata ran zaki tsufa. Haka ne? Idan kina da rai, wata ran zaki mutu. Haka ne? Idan aka samu opportunity yanzu, wata ran ba za a samu ba. To me yasa ba za ki tunani in yana son ki yau, gobe zai iya canza daga son ki ba? Me yasa ba ki wannan tunanin? Me yasa ba ma wannan tunanin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan zaki soyayya, zaki so mutum, ki so shi daidai daidai, dan wata rana zaki iya kin sa. Idan zaki ki mutum, ki ki mutum daidai daidai, dan wata ran ko za in zaki ki mutum, ki ki mutum daidai, zaki iya son sa. In zaki so shi, ki so shi daidai, don zaki iya kin sa. Mun gane wannan? To ke kuma kin zo, he's everything. I trust my husband. Wallahi, who is telling you not to trust him, my dear? What is a man? No, he cannot change from that name. So let me just tell you, and you can never ever be the only woman in his life. Wallahi. Ƙarya ne wallahi.